شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi mana maraba da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka a wannan lokaci mai tarin albarka. A darasinmu na yau za mu yi magana kan wajibcin nitsuwa a cikin sallan nafila, musamman sallan asham ko kuma ƙiyamu Ramadana. Wajibcin nitsuwa da kuma wajibcin kyautata sallan asham ɗin, da kuma hatsarin da ke tattare da gwaggwafa sallan asham ko kuma dungurata. Al'adan waɗansu mutane ne a yau suna bambanta sallan farilla da sallan nafila. Shi yasa Imamun Nawawi a littafin Sa'al Azakaru, ƙarƙashin babin da ya magana akan zikirorin sallar tarawihi, ya ce mutane da yawa kamar ma suna shafe zikirori a sallan asham ko a sallan nafila. Kai ka ɗauka sallah ce daban, sallan farilla kuma daban. Yadda ake yin ta a cikin sauri, ake gwaggwafa ta, ake dungura ta, ba a yin zikirorin da ya kamata. Sai ya ce a bisa ƙa'ida dukkan zikirorin da kake yi a sallan farilla haka ya kamata ka yi a sallan nafila. Za ka yi addu'an buɗe sallah cikakke, za ka yi zikirin ruku'a cikakke, zikirin sujuda cikakke, za ka yi dukkan zikirori na tahiya da wanda ake karanta a bayan tahiya. Yadda kake sallan farilla dai haka ake so ka kiyaye a cikin sallan nafila. Amma abinda waɗansu mutane ke yi a yau, gwaggwafa sallah, musamman sallar tarawihi. In ya yi ruku'a tun bai gama nutsuwa ba zai taso, in ya taso tun bai miƙe tsaye ya daidaita ba zai duka ga yin sujuda, in ya yi sujuda tun bai nutsu ba kamar ma ya ɗora goshinsa akan wuta ne zai taso, in ya taso tun bai zauna ya nutsu ba zai duka zuwa ga sujuda ta biyu. Wajen sallan kuma sai ya yi sallan yana karanta ƙur'anin kowace raka'a da aya ɗaya kawai, ayan ma ƙaramar aya. Wai mutum na karanta Fatiha kawai sai ya ce mudahammatan, shikenan sai ya ruku'a. Ko kuma yana karanta Fatiha sai ya ce thumma nazar, shikenan sai ya ruku'a. Dukkan irin waɗannan bai kamata a yi su a cikin sallan nafila ba. Za mu yi nazarin waɗansu hadisai da za su yi magana kan muhimmancin kiyaye sallan nan a sallolin nafilfili da kuma sallan farilla gaba ɗaya. Hadisi na farko, manzon Allah ya ce, innal abda la yusalli salata ma yuktabu lahu minha illa ushruha, tusuha, thumunuha, subuha, sudusuha, thubuha, sudusuha, khumusuha, rubu'uha, thuluthuha, nisfuha. Wani ma zai yi sallah ya gama ba a bashi lada ko ƙwaya ɗaya ba, iyaka ya sauka ya tashi. Manzo Allah ya ce bawa zai yi sallah, idan ya gama sallan, gwargwadon yadda mutane suka yi sallan, gwargwadon irin girman ladansu. Wani za a bashi ladan sallah 100 bisa 100, shine ya samu lada 10 bisa 10. Wani ya samu 9 bisa 10, wani 8 bisa 10, wani 7 bisa 10, wani 6 bisa 10, wani 5 bisa 10, wani 4 bisa 10, wani 3 bisa 10, wani 2 bisa 10, wani zai samu 1 bisa 10, wani zai samu ladan rabin sallarsa, wani ma zai tashi baya da lada ko ƙwaya ɗaya, saboda yadda ya gwaggufa sallan ya munana ta, bai yi ta kamar yadda ya dace ba. To ya kamata mu cika sallar tarawihi, mu kyautata ta, mu inganta ta, ta kai kwaloluwan da za mu samu ladanta 100 bisa 100.
Hadisi na biyu, manzon Allah ya ce, la yanzurullahu ila salati abdin la yuqim sulbahu baina ruku'iha wa sujudiha. Manzon Allah ya ce Allah baya kallon sallan bawa, ko sallan Allah ba zai kalla balle ya karɓa. Bawan da ya yi sallah bayansa bai miƙe cikin ruku'a ba, bayansa bai miƙe cikin sujuda ba, yana shirin kama gwiwa sai ya taso, yana yin sujuda sai ya ɗago, bai zama ya daidaita ya samu nutsuwa a cikin sallar ba. Irin wannan sallah manzo Allah ya ce Allah ba zai dube ta ba, Allah ba zai karɓe ta ba. A hadisi na uku, wata rana manzon Allah ya ga wani mutum yana sallah amma la yutimmu ruku'ahu, baya cika ruku'arsa, yana sunkuyawa yana ɗagowa, yana ɗagowa yana sauka sujuda, baya sallar cikin nutsuwa. Wayan kurfi sujudihi, kuma yana gwaggwafa sujuda kamar yadda kaza ke cin abinci ko zakara ke cin abinci ko yadda hankaka ke caccakan jini. Kasan dai kaza ba ta ɗora bakinta kan abinci ta daɗe, tana cakkawa tana ɗagawa. To shi ma in yayi sujuda yana aza goshinsa yana ɗagowa kamar ya saka abin akan garwashin wuta. Manzo Allah ya tsaya ya kalli sallan wannan mutum. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, law mata hadha ala halihi hadhihi mata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama yanquru salatahu kama yanquru gurabu dama. Manzo Allah ya ce wannan mutum da ya mutu akan halin sannan, da ya mutu akan irin wannan sallah da yake yi, da ko ya mutu ba akan addinin Annabi Muhammadu ba. Muhammadu bai koyar da sallah haka ba. To haka halin mutane yake a yau. In ka kalli sallan wasu yanda suke duddungura ta, suke gwaggwafa ta, za ka ce wa'innan in sun mutu akan irin wannan sallah, da ko sun mutu ba akan addinin Annabi Muhammadu ba. A hadisi na huɗu, manzon Allah ya ce, inna aswa'an nasi saraka alladhi yasriqu min salati. Qalu ya Rasulallah, wa kayfa yasriqu min salati? Qala la yutimmu ruku'aha wa sujudaha. Manzo Allah ya ce a cikin mutane duka mafi munin sata, a cikin barayi duka mafi munin sata, babban barawo mafi girma mafi muni, wanda zai sace wani abu daga sallarsa. Wannan ya ba da sabon manzon Allah mamaki. Sai suka ce, ya manzon Allah, ta yaya mutum zai saci wani abu daga sallarsa? Sai manzon Allah ya ce, wanda bai cika ruku'a ba, wanda bai cika sujuda ba, ya sace wani abu ne daga sallarsa. A hadisi na biyar, manzon Allah ya ce, la tajzi'u salatun rajul hatta yuqima zaharahu fi ruku'i wa sujud. Yace sallar mutum ba ta isuwa ta zama karɓaɓɓiya har sai ya cika ruku'a, har sai ya cika sujuda. Akwai wani abin da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah yana zaune a cikin masallaci, sai wani mutum ya shigo. Sunan mutumin Khalladu dan Rafi. Ya zo ya yi kabbaran sallah, ya yi sallah ya idar. Da ya idda sallah sai ya zo wajen manzon Allah ya ce masa, ya Rasulallah, ya masa sallama. Manzon Allah sai ya amsa sallamansa, ya ce masa, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Annabi ya ce ka koma ka yi sallah domin lalle kai baka yi sallah ba. Mutumin ya koma ya yi sallah, da ya ida, amma kuma ya yi kaman irin na ɗazu. Yana idda sallah ya zo ya yi sallama wa manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce masa, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka yi sallah domin kai baka yi sallah ba. Mutumin ya je ya sake sallah a mataki na uku, sai dai yanzu ma ya yi kamar yadda ya ɗazu. Da ya zo ya yi sallama wa annabi, annabi ya ce masa, koma ka yi sallah, kai baka yi sallah ba. Sai ya ce, ya Rasulallah, na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya, ban iya sallah fiye da yanda ka ga na yi ba, ina roƙonka ka koya mini. Sai manzon Allah ya ce masa, idan ka zo za ka yi sallah, ka yi alola, ka kyautata alolanka, sa'an nan ka fuskanci alƙibla, sa'an nan sai ka yi kabbaran harama, sa'an nan sai ka karanta abin da ya sawwaka maka na daga alƙur'ani, sa'an nan sai ka yi ruku'a. Ya ce masa, in ka yi ruku'a kada ka kuskura ka taso har sai ka nitsu a cikin ruku'arka, sa'an nan sai ka ɗago. Kada ka kuskura ka yi sujuda sai ka miƙe cur a tsaye, ka nitsu a halin kana tsaye, sannan sai ka sauka ka yi sujuda. Idan ka yi sujuda Kar ka taso sai ka nitsu a cikin sujuda, sa'annan sai ka taso ka zauna. Idan ka taso ka zauna, zama tsakanin sujuda biyu, ka zauna a zaune cikakken zama, sai ka nitsu ka duka ka yi sujuda ta biyu. Sannan idan ka taso sai ka miƙe ka nitsu a tsaye kafin ka shiga raka'a ta biyu. Sai Annabi ya ce masa ka aikata haka a cikin dukkan sallanka gaba ɗaya. Kuma a hadisin na Aisha, an tambaye ta sifan sallar manzon Allah cikin dare, ta ce yakan sallato raka'a huɗu, kar ka tambayi kyansu da tsawonsu. Kuma ya sake sallato wasu huɗu, kar ka tambayi kyansu da tsawonsu. Sa'annan sai ya sallato uku, raka'a 11 kenan. Mahallu shahidinmu, ta ce kada ka tambayi kyansu da kuma tsawonsu, a sai yayi da kyau, ya kyautata, ya cika ruku'a, ya cika sujuda. Yanwa musulmi, haka ake so mu yi sallan asham, haka ake so mu yi sallar tarawihi, mu girmama sallah, mu mutunta ta, mu kyautata ta. Shi bawa idan ya yi sallah da kyau ya idar, sallar takan masa addu'a, takan ce Allah ya kyautata ka, Allah ya tsare ka, Allah ya mutunta ka, yanda ka kyautata ni, yanda ka tsare ni, yanda ka mutunta ni. Idan bawa ya muna na sallah, sallar takan masa tofin alatsi ne, ta ce Allah ya walakanta ka kamar yadda ka walakanta ni. Kaga da ka yi sallah, sallan ta yi addu'a ta ce Allah ya walakanta ka, gara ka kyautata Allah ya karɓe ta. Idan ta maka mummunan addu'a, manzo Allah ya ce za a ɗauki sallar ne fa kamar yadda ake dunkula tsumma a wurgi mutum da shi, Allah ba zai karɓa ba. Allah ya tsare mu daga ibadan da Allah baya karɓa. Insha Allah ta'ala a darasin mu na gobe za mu yi maganan nau'o'in sallar tarawihi, kuma da shi za mu kulle magana akan sallar tarawihi, mu shiga wata mas'alan daban. Yanzu kam wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ضيفني والسرور فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان أشجان.